Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ranar suna yarinya ta ci suna Saliha, amma suna kiranta da Ummi saboda sunan mahaifiyar Mahmud kenan. Bayan 40 Jamila ta dawo Jaji suka ci gaba da rainon 'yarsu Ummi. Watan Ummi 8 a duniya Allah ya kawo wani cikin ba tare da Jamila ta shirya zuwan shi ba. Gashi ya zo mata da laulayi sosai har ma ya fi cikin farko wahal da ita. Ga Ummi bata isa yayi ba. Hakan sai ya tada hankalin Jamila, ga zigar ƙawaye 'yan bani na iya. Ta ko tada hankalinta akan za ta zubar da ciki. Ran Mahmud ya kai ƙololuwar ɓaci ya kora ta gida ta huta. Mahaifinta kuwa ya goya mata. Mahaifinta kuwa ya goyi bayan shi ya ba ta rashin gaskiya. Hankalinta ya tashi matuƙa. Dan biris Mahmud ya yi da lamarinta ya ci gaba da sabgoginsa ma. Duk wata kuma zai aika mata da kayan abinci amma ba za ta ga idonsa ba. Ga shi a lokacin babu zancen waya. Ta gurzu iya gurzuwa wajen iyayenta da kewar Mahmud. Ka ji iyayen ƙwarai. Sai da ta yi laushi sosai cikinta ya shiga wata 8, dama an karɓi Ummi daga wajenta. Don kar ta sha ciki tuni an yaye ta ma. Cikinta na wata 8 Mahmud ya maida ta gidansa da ke cikin Jaji. Amma fa ta kuma ganin canji da babu ƙofar kawo masa raini. Ita ma sai ta kama kanta tana taka tsantsan da shi don a zauna lafiya. Ba ta fatan kuma komawa gidansu don ta sha baƙar wahala. Mamanta ba ta yi mata da sauƙi ba, balle ma Baba da ko gaisuwar ta daina amsawa ya yi. Sai da cikinta ya cika wata 11 sannan ta haihu, kowa ya zura ido ya ga 'yan biyu saboda uban girma da cikinta ya yi, amma sai suka ji tsit. Sai guda ɗaya aka santalo musu, namiji ƙato mai kama da Mahmud tamkar an yi kaki an tofar. A wannan karon ma ta sha hidima don albashinsa ya ɗan matsa saboda girma da ya ƙara samu a gidan soja. Ga kuma kasuwanci da ya ɗan fara taɓawa shi da wani abokinsa. Ranar suna yaro ya ci Usman, amma saboda sunan mahaifin Mahmud ne suke ce masa Fodiyo. Sai kuma saboda sauran jama'a sai Jamila ta haɗa masa da Aman. Wannan karon ma bata sauya zani ba, watannin Aman 7 shi bai ma cika 8 ɗin ba sai ga ciki. Lokacin sun je hutun ƙarshen shekara Ajuwa, surukai dai masu dattako. Iya na ƙyalla ido ta ga Jamila da wani cikin sai ta karɓe Aman ta hana a ba shi nono. Lokacin ne kuma Jamila ta fahimci wani ciki ne da ita, ta sha kuka a ɓoye. Dan bata yarda Oga Mahmud ya gani ba gudun rikici, amma har ga Allah wannan saurin ɗaukar ciki kamar wata akuya ya fara bata tsoro. Gashi babu damar ta tanka Mahmud ya saka uwarta a waƙa. Haka ta haƙura, bayan hutunsu ya ƙare suka taho aka baro Fodiyo a Ajuwa. Ba don Jamila ta so ba. Ko kaɗan ba ta fatan tana yin wata a ƙauyen balle a ce kuma ɗanta zai zauna can dindindin. Sai dai ba ta da wani ƙarfin ikon magana, ga shi dama Ummi tana gidansu. Sai suka kuma dawowa babu yaro ko ɗaya a gidansu, gara ma ita Ummi ana kawo ta ta kwana 2 a nan. A wannan haihuwar ma Jamila sai ta haifo ‘yarta mace wadda ta ci suna Aisha, amma suna kiranta Jalila, wato Anty Nurse, saboda sunan mahaifiyar Jamila Mahmud ya saka. Bayan haihuwar Jalila kam sai ta ɗauki mataki akan maganin tsara haihuwarta bisa ga planning na gargajiya da wata ƙawarta ta yi mata hanya. Mahmud bai sani ba kuma, sannan da ya fahimci tana yi bai tanka mata ba, ya ci gaba da sabgar gabansa. Yanzun kam sai da ta yaye Jalila sai ga wani ciki shi ma ba wani mugun tsira ba ne ba, don Jalila shekararta 1.5 aka yaye ta. Wannan karon kuka har da na baƙin ciki Jamila ta yi. Kenan ma maganin baya aiki, don ita sosai sai ta yi irin shekara 4n nan kafin ta ƙara. Amma hakan ba ta samu ba. Shi ma wannan cikin ta haife shi lafiya ya ci suna Ismail wato Amir, saboda sunan mahaifin Jamila ne aka saka. A dai taƙaice haka haihuwa ta ci gaba da yi ma Jamila kusa da kusa. Bayan Amir ta yi Umayya, sai Anisa, sai Bassam, sai kuma Auta Buhayya. Tun bayan haihuwar Umayya Jamila ta so tsaida haihuwa, sai dai sanin halin mijinta ya sa ta nutsuwa ta haƙura da yin addu'ar Allah ya iyakance mata. To da yake ƙwayayen ba su ƙare ba sai da alƙawarin Allah ya cika. Ta yi haihuwar ta takwas cif, maza uku mata biyar.
Ummi dai kam ta zama 'yar gidan kakanni don ba a maido musu ba. Kawaici kuma ya hana Mahmud tambaya, haka ma Fodiyo duk rashin ƙaunar zamansa a ƙauye da Jamila ke yi a can ya rayu. Dan ya zama ɗan gidan Iya. In ma za ka tambaye sa su wane ne iyayensa zai ce maka Iya da Baffa. Abin da zai baka mamaki babu abin da Aman ya baro na halayyar mahaifinsa. Rashin fara'a da zuciya a kusa, rashin shiga sabgar mutane da duk halin mahaifinsa da kuka sani. A garin Ajuwa ya rayu har ya kai aji 6 na firamare yana tsaka da zana jarabawar ƙarshe Allah ya yi ma Baffa rasuwa. Wannan rasuwa ta girgiza Mahmud da Aman sosai haka ma Iya. Bayan komai ya lafa Fodiyo ya gama exam ɗinsa Mahmud ya ce sai Iya ta shirya ta dawo Kaduna da zama. Ta koyi tsalle ta ce ba ta dawowa Kaduna ita kam. A haife ta a Ajuwa ta tashi a nan har aure zuwa tsufa dan babu mijinta yanzu a ce ta bar tushenta. Sam wannan kam ba mai yiwuwa ba ne. Babu yadda Mahmud bai yi ba ta dawo tunda babu ran Baffa amma sam ta ce ba ta dawowa. Dan dole ya bar ta ta ci gaba da zama a ƙauyen Ajuwa abinta. Tunda Mahmud ya sanar ma Jamila Iya ta ƙi yarda ta dawo Kaduna, sai murnar ta ta koma ciki. Dama can ba dawowar Iya ba ne damuwarta, ta ɗanta take yi. Dan ta ɗauki son duniya ta aza a kan Fodiyo, da an yi magana ta ce tausayinsa take ji saboda yana rayuwa a ƙauye. Wannan ya sa da aka ce za su dawo Kaduna take nuna masa tsantsan murnarta da kulawarta sai kuma murna ta koma ciki. Kula da hakan da Mahmud ya yi ne ya sa shi share ta kamar bai fahimta ba. A kuma lokacin ya musu gini a cikin gari suka dawo da zama don yanzu ya zama babban soja. Rayuwa ta ci gaba da tafiya har Fodiyo ya kammala secondary school a nashi ƙauyen Ajuwa. A time ɗin Iya ta kwanta jinya ita ma shi ne mai kula da ita. Duk da shi ma Alhaji Mahmud kullum yana bisa hanya. Daga ƙarshe ma ya maido ta a asibiti a Abuja, kwananta 4 Allah ya yi mata rasuwa. Duk wanda ya ga Fodiyo a wannan time ɗin dole ne ya tausaya masa don shi kallon mahaifiya yake ma Iya. Ko wasan jika da kaka ba sa yi dama. Wannan shi ne sanadin dawowarsa Kaduna. Yaran gidan su Amir dama sun san baya wasa da su, don ko hutu ya zo suka yi masa shirme mazgarsu yake yi tamkar Allah ya aiko shi. Balle yanzu da ya dawo zaman gidan dindindin. Wata soyayya ta musamman Hajiya Jamila ke nuna wa Fodiyo sai ka rantse shi ne ta fara haifa. Hakan da Alhaji Mahmud ya lura da shi ne ya sa shi ɗauke Fodiyo ya saka shi a NDA, Nigerian Defence Academy. Gudun rabuwar kan 'ya'yansa, don ƙaunar da Jamila ke nuna wa Fodiyo shaiɗan zai iya ɗarsa wani abu a zukatan sauran yara su ga kamar su ba ta ƙaunarsu haka. Jamila ta yi ta kuka ita ɗanta ba zai yi soja ba. Mahmud bai kula ta ba saboda ba ta yi a gabansa, don haka ya nuna bai ma san tana yi ba. Da an yi hutu kuma Fodiyo baya son zaman Kaduna sai Ajuwa, dan da can ya saba kuma su ya sani. Dan da can ya saba kuma su ya sani. Rayuwa ta ci gaba da matsawa Aman ya kammala NDA. Aka yi posting nashi jihar Delta. Bayan wasu shekaru a Delta aka maida shi Lagos. Shi ne har yanzu yake zaune a can. A yaran gidan Ummi ta yi aure har da yaranta haka ma Anty Nau sai dai ita ba ta taɓa haihuwa ba. Uwar miji ta saka mijinta ya sake ta ya ƙara aure bayan kuma suna son junansu. Wannan shi ne dalilin zamanta a gida yanzu duk da ma ba koyaushe ba saboda a Kano take aiki. Dan can ta yi auren kafin ta fito. Ahmad ma shekaru 3 da suka wuce an saka masa biki da wata yarinya Safiya, diyar ƙanwar Alhaji Mahmud ce. Dama haɗa su za a yi auren zumunci. Bikinsu bai fi saura wata 2 ba ta yi haɗarin mota ita da wata yayarta ta rasu. Sai dai mutuwar nan ta taɓa Aman sosai. Dan duk da haɗa shi aure aka yi da Safiya yarinyar ta kwanta masa a rai saboda nutsuwarta. Tunda kuma aka saka bikin bai taɓa tsayawa da ita ko na saƙon ɗaya ba, da sunan zance ba. Ina ma ta gan shi. Ita tsoronsa ma take ji saboda zane ta da ya taɓa yi ita da Anisa wani hutu da ta zo gidansu. Shi kuma time ɗin yana gida. Bayan rasuwarta bai kuma zancen aure ba sai lokaci-lokaci. Alhaji Mahmud kan matsa masa shi kuma ya nuna baya kula 'yar kowa. Daga baya ma sai ya tattara shi ya ƙyale shi da batun auren. Wannan shi ne tarihin gidan Alhaji Mahmud Ajuwa a taƙaice. Hajiya Jamila ba ta haƙura ba da daddare ta kira Aman, nan ma bai ɗaga ba sai da ta yanke sannan ya kira ta. Gaisawa suka yi duk da dai ba na jin me yake faɗa daga can. Cikin damuwa ta zayyane masa halin da ake ciki ban san me ya faɗa mata daga can ba. Na ga ta miƙe tsaye cikin tsagwaron ɓacin rai tana faɗin kana nufin har ya kira ka ya sanar maka, kai kuma ka amince ka karɓi auren 'yar talakawa wadda ta yi aikatau a gidanku. Ta ɗan yi shiru alamar sauraron sa, Alhaji Mahmud da ke bayan ta tsaye ya cika ya yi fam da ɓacin rai.
Ya zare wayar daga kunnenta. Hakan ne ya saka ta juyowa a firgice tana kallonsa. Ko inda take bai kalla ba, ya maida wayar a kunnensa yana faɗin, "Usman, ka tabbata idan uwarka ta saka ka bijire min akan wannan auren, sai dai ka nemi wani uban amma ba Mahmud ba. Idan kuma ka kai ni bango, wallahi sai na janye lamunin da na yi maka. Ka zo ɗaurin auren nan dole, ko da za ka rasa aikin naka ne kuwa." Yana gama faɗa ya wurgar da wayar ƙasa yana nuna Hajiya Jamila da jikinta ke mazari. Dan yadda yake a fusacen nan kaɗan daga aikin sa ya mata duk abin da zuciyarsa ta bashi. "Wallahi Jamila, kin ji na rantse. Idan har kika yi wasa akan auren nan, zan sa ki nadamar da baki taɓa tunani ba." Ya juya ya fice abinsa, dama ya zo su yi magana ne akan auren. Amma tunda ta zaɓi komai, sai dai ta gani zai bi da ita a hakan kuwa. Yau tun da Ummu ta farka daga barci take faman kuka da zuba sambatun ambaton sunan Basiru kar ya yi mata haka. Wallahi tana tsananin son shi. Sambatunta dai na yau ya fi na kullum. Dakto da ‘yan uwanta sai lallashin da suke yi, amma ta ƙi sauraron kowa. Haushi ne ya gama cika zuciyar Inna Laraba. A harzuƙe ta daka mata tsawa da yunƙurowa tamkar za ta make ta. "Don uwarki ki mana shiru ko na zaune ki. Shin Basiru shi ne autan maza hala a duniya? Ya ce ya fasa aurenki sai me? Ko aka ce masa shikenan har duniya ta tashi ba za ki samu wani mijin ba? A ran da ya ce ya fasa ɗin, a ranar Allah ya baki wanda ya fi shi komai." A matuƙar razana Ummu Kulsum ta ɗago ta kalli innar tata, jin wai ta samu wani mijin, to wane ne a kuma ina? Ita dai ta san ba ta kula kowa a kaf faɗin ƙauyensu sai Basir ɗinta. A birni kuwa wani bai taɓa cewa yana son ta ba. Sai ma tsana da tsangwama da ta yi ta fuskanta a wajen uwar ɗakinta da ‘ya'yanta. To in ba sadaka Baba ya yi da ita ba, ta ina ne za ta samu mijin aure cikin kwanaki 2 rak da fasa aurenta? Zainab yayarta da ita ma ke a ɗakin ta washe baki tana dafa kafaɗarta, "Ummu, wallahi kar ki ji wasa. Alhajin da kike aiki a gidansa yana jin abin da ya faru ya ce yana nema wa ɗansa aurenki. Yanzun haka goben dai za a ɗaura miki aure babu fashi." Ba tare da sun ankara da halin da Ummu ta shiga ba kawai suka ga ta tuntsuro a gadon kawai. A take Zainabu ta fasa ƙara. Sauran 'yan uwar da ke a waje suka antayo ɗakin da gudu yayin da tuni likita shi ma ya gama rikicewa. Da ƙyar aka kora su waje don samun damar ba ma Ummu taimakon gaggawa. Don ta kuma sume musu. Sosai hankalin kowa yake a tashe, ga tsananin tausayin yarinyar da ta taso babu uwa a duniya. Ga cutarwar matan uba, ga kuma bala'in da ya haye mata a rana tsaka na rashin masoyin da ta ƙwallafa rai a kansa. Ya ci amanar ta gab da cikar burin mallakar junansu. Hankalin likitan ya tashi sosai don jinin Ummu ya ƙara hawa sama. Da ƙyar suka samu suka yi mata allurar bacci. Komai sai ya kuma susuce ma mahaifinta da ‘yan uwanta. Babu wanda baya jin tsananin tausayinta. Ranar ma haka suka kuma yini a asibitin don sai yamma lis Ummu ta kuma farkowa. Ba a bar kowa ya shiga inda take ba sai babanta ya zauna kusa da ita yana riƙo hannunta cikin tausayawa. "Haba Ummu Kulsum, ki kwantar da hankalinki kin ji, ki zama cikin mutane masu haƙuri da karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo musu." "Baba, na karɓi ƙaddara kuma na gode ma Allah. Amma don Allah kar ku haɗa ni aure da dangin gidan Alhaji. Wallahi matarsa da ‘ya'yansa ba sa son talaka ya raɓe su. Shi ne kawai mutumin kirki, sannan in dai Amir ne ya tsane ni. Ko taɓa abu na yi ma a gidan to baya amfani da shi wallahi. Don Allah ka tausaya min baba. Wannan gidan ya fi ƙarfina. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Akwai babbar tazarar nisa da ta bambanta ni da su, gara ma ka yi sadaka da ni ga wani a cikin ƙauyenmu. Na maka alƙawarin zan zauna na kwantar da hankalina baba. Yanzun ma ki kwantar da hankalinki Ummu Kulsum, ni ma na san sun fi ƙarfinmu, amma wallahi kunyar Alhaji da halaccinsa ya sa na ji ba zan iya watsa masa ƙasa a ido ba. Domin shi da zuciya ɗaya yake son ki, kuma ni ba Amir ya ce min ba su kuma ni ba Amir ya ce min sunan yaron ba, kamar Fodiyo ya ce min. Zaro idanu sosai Ummu Kulsum ta yi kafin ta ɗaura hannu a ka ta fashe da sabon kuka. "Na shiga uku ne Ummu Kulsum. Tawa ta ƙare, dodon gidan ma kenan gaba ɗaya. Ai baba. Baba, kana nufin wanda na ji suna cewa ya Aman?" Ummu Kulsum, ban sani ba ni ma, ya dai ce min ɗansa Fodiyo da ke a birnin Legas da zama. Da sauri Ummu ta duro daga gadon jijiyarta. Da sauri Ummu ta juyo daga gadon jinyarta, ta durƙusa gaban babanta tana kuka. "Baba, don Allah ka ce masa a'a. Wallahi in dai ɗansa da ke Legas ne, na ma ƙara jin abin ya fi ƙarfina, wannan ba shiga ta bace ba."
Baba, ni ban ma san shi ba, a tsawon shekaru ɗaya da na yi a gidan ban taɓa ganinsa ba. Amma wallahi duk 'yan gidan tsoronsa suke yi don sun ce ba shi da mutunci ko kaɗan. Ya ma fi ya Amir ɗin. Da wani ya yi abu fa a gidan aka ce za a faɗa ma ya Aman sai ka ga sun ruɗe da shiga tashin hankali. Baba, kuma soja ne fa. Don girman Allah baba kar ka ba su ni. Ni dai wallahi na haƙura da auren nan. Ka taimake ni baba. Sosai ta ba shi tsananin tausayi da dariya, duk ta bi ta rikice daga jin sunan mutumin ma da bata taɓa gani ba. Ya kamo hannunta ya maida ta saman gadon. Haba Ummu Kulsum, ki kwantar da hankalinki don Allah. Bai kamata mu watsa ma Alhaji ƙasa a ido ba har maƙiya su samu damar yi mana dariya. Ki duba fa yaron da tun kuna ƙananu kuke tare ya zo rana ɗaya ya guje ki akan kuɗi. Ko don wannan takaicin bai kamata mu yi sake da damar da Allah ya sake ba mu ba. Domin ina ji a jikina ya miki sauyin alkhairi ne Ummu Kulsum. Alhaji ya wuce haka a gare mu. Baba, ni kaɗai na san tashin hankalin da nake hangowa a zamana a wannan gidan. Wallahi baba akwai babbar matsala. Alhaji ne kawai mutumin kirki sai Aunty Nurse, amma wallahi sauran duk mugaye ne, ba sa ƙaunar talaka ya raɓe su ko kaɗan. Ya isa haka mana Ummu Kulsum, na ji zan duba, kwanta ki huta haka nan kin ji? Baba to, za a fasa ɗin? Kar ki damu, zan ma Alhaji magana kin ji, yanzu dai ki kwantar da hankalinki, kin ga likita ya ce jininki ya hau sosai. To baba na kwantar, amma don Allah ka ce ma likita ya sallame mu mu koma garinmu. Ni na ma warke gaba ɗaya. To shi kenan zan sa a sallame mu, kwanta ki huta kin ji? Bata Musa ba ta koma ta kwanta tana share hawayenta. Washe gari da sassafe aka sallami su Ummu suka koma Dilau, dama shi baba tun jiya da yamma ya koma saboda shirye-shiryen ɗaurin aure. Sai kallon Ummu ake ana kuskus na gulma, kowa burinsa ya ga cikin da aka ce ta haihu. Wasu kuma ca suke ai cikin aka zubar a asibiti. A cikin gidansu ma duk zuba mata idanu suka yi tamkar wata mujiya, don baba bai sanar ma kowa za a ɗaura ma Ummu aure ba gobe. Sai mazan gidan da yake Allah ya sa masu hankali ne su ma sai suka ƙi faɗa wa matansu. Sai bayan dawowar su Ummu Kulsum daga asibiti Inna Harira ta yi wanka, ta ba ta abinci ta ci da magani ta sake kwanciya tana ci gaba da kukanta mara sauti. Aziza da Murja na lallashinta. A tsakar gida kuma Inna Harira ta fasa maganar ɗaurin auren Ummu Kulsum da za a yi bayan saukowa a masallaci. Kallon kallo aka koma tsakanin matan gidan, yayin da kuma suke dariyar gatsatsa a gefe da tambayar juna, to wane ne mijin? Ko ɗan Inna Harira ne Murtala? Babu dai mai ba su amsa. Suka ci gaba da gutsiri tsomarsu har lokacin da 'ya'yansu suka fara shigowa da gudu cikin gida suna faɗin wai motoci na ta shigowa garin. Tun suna ɗaukar maganar ƙaryar yara har su ma suka fara jin garin ya ɗauki hayaniya da ƙarar motoci. Abinka da ƙaramin ƙauye yau. Sai kuma ga baba ya shigo yana tattara tabarmi shi da sauran mazan gidan. Sai kowa ta shiga tambayar mijinta wai me ke faruwa. Su kuwa mazan amsar su ɗaya ce, 'yan ɗaurin aure ne. Idan sun ce ɗaurin auren wa, ba sa samun amsa. Ummu Kulsum dai barci ya kuma ɗauke ta, bata san hidimar da ake yi ba kwata-kwata. Ita ta ma zata baba ya sa sun janye kamar yadda ya ce mata. Gari ya ɗauki ɗumi amma an rasa taron me ake yi a ƙofar gidan su Ummu. Wasu su ce ɗan siyasa ne ya zo, wasu su ce malamai ne suka zo wa'azi. Ga kuma har da sojoji, kowa dai ya rasa matsaya. Tun a wajen sallar Juma'a aka ji baƙon murya ne yake limanci saboda cikin baƙi yau wani ya ja sallar Juma'a a babban masallacin garin. Ana idar da sallah kuma aka shiga sanar da ɗaurin aure. Mutane kam duk sai suka nutsu domin jin ƙwaƙwaf. An ɗaura auren Ummu Kulsum Buhari Dilau da angonta Lieutenant Colonel Usman Mahmud Usman Ajuwa a kan sadaki mai tsoka. Sabon magana ya zo Dilau kuma, gari ya ɗauki zance Malam Buhari ya saida 'yarsa. Basir yana gidan su Suhailat yana hutawarsa hankali kwance duk da ya kula. Jama'ar gidan suna masa wani kallon raini. Suhailat ce kawai ke tare da tsantsar farin ciki kasancewarsa a gidansu. Yau dai ya kasa haƙuri ya mata ƙorafi. Suna zaune a harabar gidan suna shan iska. Cikin tsare ta da idanu ya ce, "Love, ni ko wani abu na damuna da zaman gidan nan naku." Ita ma hankalinta ta maida gare shi cikin nuna kulawa, "Me yake damun ka ne love? Sai nake ganin kamar ba kowa ke so na a familin naki ba." Sauran saka hannu tai ta rufe masa baki tana girgiza kai, "Haba love, wace irin magana ce wannan? Wallahi kowa yana son ka. A hankali za ka ga sun saki jiki da kai. Ka san har yanzu akwai rashin sabo. Amma ka faɗa min wane ne baya sake maka a cikinsu?" Hannunta ya zame daga kan bakinsa yana kuma ɓata fuska, "Suhailat, ko.
Ko dadinki baya sona, don kawai ya faranta miki ne ya amince na aure ki. Murmushin ƙarfin hali ta masa, don ta san tabbas dadinta baya ƙaunar wannan auren nasu. Amma ba ta son shi ya fahimci hakan. Ta dafa hannunsa tana kallon fuskarsa da ke kuma dilmiya ta a ƙaunar. Love, Daddy yana son ka, yana jin haushi ne saboda katsewar karatunmu ni da kai. Amma zuwa nan gaba kai ma za ka fahimce sa, don yadda yake so na kai ma haka yake son ka. Ba don ya yarda ba ya ɗaga mata kansa kawai, daga nan suka shiga hirar shirye-shiryen bikinsu. Garin Dilofa ya kuma ɗaukar sabon zance akan ɗaurin auren Ummu Kulsum. Har ma wani baya jin zancen wani, yayin da jama'ar da suka halarci ɗaurin aure suka fara barin garin. A cikin gida kuwa zuba ido ake a ga ango ya shigo gaida iyaye kamar yadda aka saba, amma sai suka ji tsit. Nan fa abu ya zama abin kace na ce, har ran Inna Laraba ya ɓaci matuƙa. Ta hau zazzaga tsiya cikin taro da faɗin, ai ba dole ba ne sai sun ga ango, idan sun saka ransu a inuwa shekara ma kwana ce, in dai mijin Ummu Kulsum ne za su gansa duk daren daɗewa. Wannan hayaniyar ce ta tashi Umma a barci, da ƙyar ta iya haɗa bayanan masu tsegumi waje ɗaya. Har ta fahimci abin da ke faruwa, jikinta rawa kawai ya fara yi. ‘Yan ƙafafunta suna neman gaza ɗaukar gangar jikinta. Ta zame a hankali ta zauna tana sharar ƙwalla da tunanin me yasa Baba bai karɓi uzurinta ba, ya yarda ya aura mata mutumin da kowa ke tsoro. Tunaninta ya katse saboda kiran da Inna Harira ke mata. Ƙwallar da ta share kafin ta miƙe ta fito bakin ƙofa inda Harira ke tsaye. Inna Harira da ke kallon ta ce, "Sako hijabinki, za ki gaisa da baƙi ne." Komawa ta yi da baya ta ɗauki gyalen Aziza da ke aje a tabarma, jikinta duk a sanyaye. Inna Harira ta kama hannunta suka fito tsakar gida, kanta a ƙasa, ta kasa kallon maratan da ke cike da gidan. 'Yan biki da 'yan gulma. Ga shi dama sun zuba mata ido tamkar yau suka fara saninta. Sauran gidan Malam Habu Inna Harira ta kai ta, Alhaji Mahmud ne zaune a tabarma shi da wasu abokansa biyu shaƙiƙai. Sai Amir da ke tsaye gefe yana cika da batsewa, daga gani ka san ya zo ɗaurin auren ne don tilas. Ummu Kulsum ta durƙusa a gabansu ta gaishe su, muryarta na rawa, ga hawaye na zuba don ma gyale ya kare fuskar. Duk sun amsa mata cike da kulawa tare da addu'ar zaman lafiya da samun zuri'a ɗayyiba, suka ɗora da saka mata albarka. Ita da mijin nata da bata sani ba, ba kuma ta ga alamar ya zo ba. Alhaji Mahmud ya taso ya fito waje yana kiranta, tasowa ta yi ta biyo sa. Can gefe suka koma inda babu jama'a, amma duk da haka sai da aka saka musu ido. Har wasu na zargin ko ma shi ne mijin. Shi dai Alhaji Mahmud ko a jikinsa, fuskar nan kuma babu fara'a tamkar koyaushe. Ya kalli Ummu da ke durƙushe a gabansa, "Ki yi haƙuri ɗiyata, ki zama cikin mutane masu karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo musu. Insha Allahu za ki yi farin ciki a ƙarƙashin jinina. Ki manta da komai da ya faru a baya, ki fuskanci sabuwar rayuwar da za ki yi yanzu. Mun gama magana da mahaifinki, da a yau za mu wuce da ke, amma saboda wasu 'yan dalilai muka bar tariyar taki. Sai satin sama idan Allah ya kai mu. A dai ta haƙuri da rayuwa, kin ji? Zan aiko Isa da saƙo zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Tashi ki koma ciki, Allah ya yi miki albarka." Kai kawai ta iya kaɗa masa kafin da ƙyar ta ce, "Amin Daddy, na gode da karamcinka gare ni. Allah ya ƙara girma da lafiya mai amfani. Ya saka maka da mafificin alkhairi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.